Illallah Muhammadu Rasulullah. Yau da gobe dai ni ka kallo, yau da gobe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai a koda yaushe kuna tare da ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube, wanda na saba kawo muku hirarraki daban-daban a koda yaushe. Kuma alhamdulillah yanzu ma gani ina da cikin wannan gari na wato Maraban Nyanya, kamar yadda kuke kallo a ƙarƙashin Al'ummar Mu TV, wadda ta yi tattaki tun daga jihar Kano har ta zo wato jihar Nasarawa saboda ta ɗauki program da 'yan damba daban-daban a wannan lokaci. Za mu tattauna da wato kamar yadda kuka saba biyo mu a baya ko za ku ji mu da shi wannan yaro wanda yanzu su ne misali suke ludayin suke akan ɗau akan harkar wasan dama. Amma da farko kafin in ce komai ina so ka yi wa masu saurare sallama, ka gabatar min da sunanka na gaskiya da kuma inda ma ka samu wai ita Autan Kudawan da ake faɗa. Me za ka ce wa masu saurare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu sauraron mu kuma ba ma iya Najeriya zan ce ba, duk duniya, tunda ko ina da ko ina da mu.
Gaskiya ne.
To ina kuwa fatan alkhairi. Ba abin da mu ci gaba da cewa jama'a sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da wanda muke farantawa da wanda ransa yake ɓaci a kanmu, duk dai muna masu fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
To alhamdulillah masu kallon mu a kun ji inda amma sai dai da farko muna so ka gaya masu saurare sunanka ne baka gaya musu ba na gaskiya tukun, sunanka na gaskiya.
Sunana na gaskiya Amir Hassan. Sunana Amir Hassan shine wannan sunana.
Amir Hassan, ana kiranka Autan Kudawa, ya aka ka samu Autan Kudawa?
Eh, shi Autan Kudawa na fara dambe ne lokacin ina ɗan ƙarami gaskiya. To ba zan manta ba, Allah ya ji kan wani makiɗi ana ce mai Habu Waziri. Shi ne samun wannan sunan Autan Kudawa. Ai da ba sunana, sunana Autan ɗan Kanawa. To shi ne mai da ni Autan Kudawa. To kuma lokacin da sunan zai kama ni shi kuma sai Allah ya anshi abin shi.
Ya karɓi ransa.
To ka ta inda na samu wannan sunan.
Autan Kudawa, a wannan lokaci da yawa jama'a za su ga yadda kake fafata wasan dambe, ba a nan jihar ba, ba a can jihar ba, ba a wannan jihar ba. Ko ina kana kewayawa kamar yadda muke tare ake kewayawa ko ina da ko ina. Kuma wasan ka da yawa yana burge mutane da yawa. Sai dai a sufotan ka a manya wasu suna cewa kana burge su, wasu kuma suna cewa wai Autan Kudawa ya fiye gwalli. Me za ka ce da wannan magana?
Kai kai. To Musbahu.
Na'am.
Me gwalli?
Eh, to misali sai dai su da suke faɗa misali a ce kamar gwalli, wasu suna za su ɗauki kwalli a ce kwalliya ko kuma ka iya dai kamar salo dai irin dai na abubuwa haka da yawa da sauransu.
To ai kowane ɗan wasa akwai irin salonsa.
Gaskiya ne.
Ka sa daga kan mawaƙi har kai ɗan jarida, kai ma akwai irin salon ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka kuma kowane ɗan adam ai a duniya, ba ma kowane ɗan adam ma akwai irin salonsa, kowa da yanayin rayuwarsa.
Da inda yake tafi da ita.
Yawwa, to kowa da irin yanayin rayuwarsa, wanda bai fahimce ka ba ne zai fassara ka da wani abu.
Gaskiya ne.
Amma ai ni rayuwata nake simple, ni ban da wani abu wanda nake yi wallahi, simple nake rayuwata.
To Auta, misali kamar yadda suke nufi haka, akwai wani in ba zan manta ba ya taɓa yiwo comment, wanda ya yiwo mun comment yake cewa Autan Kudawa kana lokacin kana ƙaramin ka kamar ƙarfin ka bai kai ka dinga kama wasu ba, amma kana hawa ka kama su, kuma idan ka kama su kai dai gashi misali kamar kai girman ka bai kai ba ka kama su, kai kuma idan ɗan ƙarami ya zo ya kama ka sai ka ce wai yayi ƙanƙanta ba za ka yi damba da shi ba. Wai me yasa Auta yake haka?
Ni ba na raina ɗan dambe, ni ko yau aka haife ka in dai ka ce in zo mu dambe za mu. Haka kuma duk girman ka in na kama ka dambe ni ba zan gudu ba. To amma abin da nake so, in yaro ya kama ka ai sai ya tsaya. To bambancin kenan, ni in na kama bana guduwa, su kuma in suka kama guduwa suke yi.
Oh, shine kai bambancin da in ka san yaro zai gudu sai ka ce ba za ka yi da shi ba.
Yauwa, to ai ba amfani.
Eh.
Ai amfanin dambe in ka kama kawai ka tsaya a yi.
A tsaya a yi.
Yauwa, kamar wannan da ake magana wai na Aisha.
Eh, kamar yau wanda Allah ya jiro da kai garin Maraba, Maraban Nyanya, kuma muna zuwa muka ga kayi taraf ka kama ɗan tashen da wanda shine ya riƙe na gidan wajen wata 7 bai faɗi ba, a watan na Aisha. Kuma da ka zo zaka kama shi ba muga kai wani ɗar ɗar a kana tunanin yana tashe ba ko yana waye waye, ka kawai ka je ka kama shi. Ya kake tunanin wannan dambe naku dai gashi kun buga wannan dambe an casu kuma a damben, amma me kai ya kaga damben naku a inda ka ɗauki damben da farko kafin ku yi?
Wani ɗarɗarɗarɗar ɗin me zan yi? Wanda ba ɗan damben kirki ba ne, ɗarɗar ɗin me za ka yi?
Ya fa bibbige mutane tunda ya zo gidan nan fa wata 7 bai faɗi ba fa.
Ai ni duk wannan buge-bugen da duk baya ban tsoro. Kai da ɗan dambe ne wanda kana ansa ɗan tashe kuma ana binka kana guduwa. Ina magana ɗan tashe kuma ana binka kana guduwa.
Baka sani ba ko salo ne shi ma yanzu irin nasa, kamar yadda ka faɗa kowa da irin salonsa?
Eh, da salo, amma kuma ai gudu in yayi yawa tsoro ne.
Eh.
Ai ja da baya ba tsoro ba ne, to amma kuma gudun idan yayi yawa ai ya zama na tsoro. Kai kowa ya ka gudan me, to ai wannan ba salo ba ne.
Misali banda kai ya taɓa gudowa wani?
A'a, ga Bagon Autan Mamman da yake bin shi har bayan fili yana duka. Ko ba gani ba?
To amma an ga wai wasu suna cewa wai kamar in ya ja bayan nan wani shiri yake yowa ne.
A'a. Ai ba maganar shiri, duk shirin da za a dinga bin ka bayan fili, da an busa a bi ka bayan fili, a ƙara lafari ya ƙara tsaye da ku ya dawo da ku a ƙara bin ka.
Eh. Eh.
Ya fita ya fi so 10. Ina maganar shiri a nan to? In shiri ne idan kai so ɗaya so biyu ai an gama shiri.
To ai ka san akwai wanda lakaninsa idan aka ce in ya fita so 10 ya dawo a nan ƙarfin nasa yake samuwa.
A'a.
Baka ganin wannan?
Duk malamin da ya ce ma ka dinga guduwa ƙarya yake yi.
Eh. Ah, baka ganin kowa da irin salon samun sa'a a wasa?
Eh, na yadda da wannan ka ce sa'a, ita sa'a dama ai haka take, ko ka tsaya ko baka tsaya ba idan Ubangiji ya kai ne mai nasara kai ne mai ita.
Gaskiya ne.
To duk yacce kai kuma da ka kai da jarumtarka idan Allah ya ce ba kai ba ne ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
To kawai abin da zaka fahimta ita a rayuwa tawakkaltu alallahi. In dai ka yarda da Allah to in dai ka yarda da shi ne mai bayarwa shi ne mai hana ka gama rayuwa ba ka sha wahala ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma ka dinga raba ɗaya biyu ai kaza kaza a no.
Autan Kudawa ka take dambe da Autan na Aisha wanda muka ga cewa bayan kun yi wannan damben kun taɓa yin dambe da shi ko wannan ne damben ku na farko?
Ni ba mu taɓa haɗuwa ba sai wannan karan. Amma kuma ai gashi mun yi damben ka gani kuma muna dambe da kai kana guduwa kuma ana cewa kai ne ɗan tashi. Sai bin shi nake kana gani turmi ɗaya kana gudu na biyu na uku to ina maganar wannan. Kai fusatan banza tun a turmin farko baka fusata ba na biyu baka fusata ba da aka je na uku a na uku ma ana an raba kuma ka zo kana na fusata ta banza.
Na ga a ƙarshe ya fusata yana cewa ka dawo a ci gaba. To auta baka sani ba salansa ko a ƙarshe yake salansa?
A'a, ina gaya ma Musbahu ba wani salo wanda zaka dinga guduwa ka ce wai salo ne, babu shi. Ai salo ɗaya ne kawai idan ka taka dan baka sa Allah ne mai bayarwa kawai ka tsaya ka yi. Kawai shine. To ni ka ji ta inda ake cewa ko wani gwalli ko na ba a hannu.
Yawwa. Eh.
Na yadda da in ta zo in faɗi. Ni na yadda in ka to naushi zan tsaya amma ni ma in na taho ka tsaya.
To kai yanzu kana ganin mutum an ɗago hannu za da ke shi zai tsaya da kas?
A'a, ban ce ba na guduwa ba.
Eh. Eh.
Duk sarkin da bai gudu gawa ce amma me ni ba za ka ga ina irin wannan gudun ba. Zan dai ja baya kuma kowane ɗan dambe yana yi.
Eh.
To amma shi ja bayan nashi ai yayi yawa.
Wato sai dai dinga kamar step ɗaya biyu haka ya tsaya a da kenan.
Haba. Zai dinga nuna ma kaman zai tsaya kuyi amma da ka taho sai ya gudu.
Eh.
To kaga ai ba haka ake dambe ba.
Auta me ya burge ka a zuwanka wannan gari na Maraba inda ka zo ka sami 'yan dambe sun cika a cikin wannan gari, kuma gashi muna sa rai nan da kwana 2 zuwa 3 Lahadi idan Allah ya kaimu inda ake fafata babban wasa a cikin wannan gari.
Ba abin da zan ce sai dai in ce wa ina Ubangiji Allah godiya da ya kawo mu wannan gari kuma fatan da za mu yi Allah Ubangiji ya sa mun sauka a sa'a. Kawai shine babban fatan da zan yi Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Auta ka yi dambe gari gari da yawa, Lagos, Katsina, kai kowace jiha ma cikin garin su Ibadan su ina ne duk ka dira ka je ka yi dambe. Auta wanne gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Eh to ni duk wanda ya san ni ai a Lagos ya san ni. Ni duk wani ɗan dambe da ya san ni in dai wai ko wani ɗan kallo da wani ɗan dambe da ya san ni daga baya ba wani dambe ta su tun tale tale ba a Lagos ka san ni. To sai dai yanayi da ya canza wani mai gidana Sarki Ɗan Isa kai ma ai za ka san shi.
Na'am.
To shi ne ya nuna mun in dinga yawo haka ka gane shi ne ya fara kawo ni Abuja daga Lagos muka zo damben safe. To tun daga nan dai ya nuna mun in daina yawan zama haka ɗan dinga yawatawa shine nake yawatawa. Amma ni da duk wanda ya san ni a Lagos ya san ni.
To wane experience ka ƙara samu da wannan yawon?
Eh, gaskiyar magana ni na ji daɗin hakan da ya nuna mun don duk wanda zai nuna ma ka dinga zagayawa kan sana'a ka mai ƙaunar ka ne. Saboda tsakanina da wannan mutumin ni dai ni ya wuce mai gida a wajena dai in ce mai babana. Tunda abin da yake min a rayuwa sai dai in ce ina godiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya raba shi da iyayen shi lafiya.
Akwai manya-manyan iyayen gidanku wanda suke faɗin Najeriya gabaki ɗaya wanda a dambe ko da ba ku haɗu da su ba dai kuna yawan communicating da su, da me fatan ka da su?
Fatana da masoyana da wanda suke Najeriya da wanda suke Saudiya, America, Nijar ina ne ko ina da ko ina ba abin da zan iya cewa sai dai in ce muku Allah ya saka muku da alkhairi.
Ka san kana nan ne, wani yana can yana ma addu'o'i, kai ba ma ka san yana yi.
Gaskiya ne.
Wani zai kashe kuɗinsa akan ka, baka san yana yi ba.
Gaskiya ne.
To sai dai mu ce Allah Ubangiji saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya bar ƙauna. Mu ba abin da za mu iya ce muku sai dai wannan godiya kawai.
Akwai magana ɗaya ta ƙarshe, kusan in ce ta kusa da ta ƙarshe, a Autan Kudawa. Akwai Dogon Shamsu, wato Dogon Aleka, wanda ya koma ɓangaren Jamus a Kano, mun ga kun fafata wasa da shi. Wannan wasa da kuka fafata da shi, maybe mutane ba su sani ba dai, wannan wasan naku dai shine dai, tunda dama tunda ya koma kai ne ake tunanin zaka je ku buga wasa da shi. Yanzu kuna nawa da nawa da shi?
Damben mu da Dogon Shamsu. Mun yi damba da Dogon Shamsu, ana cewa ma damben gaba me mun yi damba da shi. Mun yi damba ba kisa. Muka zo muka koma wani dambe wanda na to mugun nufi. Ya ban waje na dafa. To shine wannan, sai kuma wani damba da ta haɗo mu da shi, African Warriors. Wanda na mai wani rauni a nan gurin, nan ma ana cewa ai damben gaba ne, wasu suna cewa dalma na sa, wasu suna cewa mai nasa, kuma no. Ni ma ba zan so in ji mai rauni ba tunda dan uwana ne. Yau in ya ce ya bar sana'ar, yau na ce na batta, idan ya gani na gan shi, da mace fuska zan kalle shi, da fuska zai kalle ni.
Gaskiya ne.
Sana'a ce wadda mu muka sa kam, yau in ka ce ka bata, ba mai cewa dole sai ka yi.
Gaskiya ne.
To kaga ai ba zan so ma abin da zan nakasa ka ba, tunda ni ma ba zan so ai mun ba.
Gaskiya ne.
Ni kuma Dogon Shamsu ban ɗauke shi da wani abu ba. Ni ban taɓa ɗauka abokin dambe na da wata manufa wacce ta wuce mi dambe ya samu in samu ba. Tunda yanzu da yawa wannan sana'ar da kai da muke da ita, muna taimaka iyayenmu da ita, mu taimaki wanda ma ba mu san su da ita ba.
Gaskiya ne.
Muna mu taimake su. To kaga mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. To kaga ta yaya za a kai ka so a nakasa ka akan wannan sana'a ko kuma ka nakasa wani?
Autan Kudawa, kun yi dambe Bagon Zayyano, an ga kun yi damba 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 da yawa da shi. Ya kuke da Bagon Zayyano?
Bagon Zayyano ya buge ni a Legas. Na zo neman fansa ya ƙara mu. Na zo Kano shi ma yana tashin shi na buge shi. Na tafi Katsina ya zo nan ma na ƙara mi. Haka muke da Bagon Zayyano.
To a kwanaki a cikin wannan gari na Maraba an ga an sa muku dambe wanda kuka fafata dambe da kai da Ramadan, aka yi muku damben kuɗi, amma tun daga wannan damben an ji shiru. Ba mu labari, me yake faruwa?
Eh, Ramadan mun yi dambe da shi a nan garin, mun yi dambe na 200,000 ni da Ramadan ba kisa. To ka san komai nufi na Ubangiji.
Haka ne.
Idan faɗuwa ta zo ma ba yacce za ka yi.
Haka ne.
Allah ne mai yi.
Haka ne.
Sai dan Barrios da ya haɗo mu da shi, Allah ya ɗora shi a kaina a Lagos. To kaga ba abin da zan ce, nan ma Allah ne ya kawo, tunda ni ma zan iya buge shi, zai iya buge ni, ba komai.
Gaskiya ne.
Ba wani abu ni tsakanina da Ramadan, kawai sai dai fatan alkhairi kawai. Tunda wasa ne ya riga ya haɗa mu kuma aka yi. To kaga ai ni ba zan ɗauke shi da wata manufa ba, ko ba haka ba? Tunda wasa ne, ni ma kuma zan iya buge shi.
Gaskiya ne.
Kaga ai ba abin da za mu ce.
An ce kana da abokai da yawa a ɓangaren Jamus, a ɓangaren Gurmaɗa. Wai abotarka tana hana ka yin dambe da wani?
No. Ita abota ai kala kala ce. Akwai wanda yake son ka tsakanin shi da Allah a zuciyarsa. To kuma ita a rayuwar duniya duk wanda ya so ka masu babu ka so shi.
Haka ne.
Akwai yanayin da zaka tsinci kanka a cikin gidan kuma wani baya son ka. Sai kuma Allah ya haɗa ka da wani a can kuma ga yana ƙaunar ka. To duk wanda ka fahimci yana ƙaunar ka masu ba ka ƙaunace shi ba.
Gaskiya ne.
In baka so mai son ka ba, maƙiyin ka zaka so.
Gaskiya ne.
To a rayuwar duniya ni in ka nuna kana so na fa, kowa ya ka dole yana so ka. Kuma ba zan ga abin da cutar da kai in barka ba, tunda na tabbatar har ga Allah wannan mai ƙaunata ne.
To misali a Autan Kudawa, hakan baka ganin zai iya alaƙar wannan za ta iya haɗa, za ta iya hana ku yi wasan dambe da mutum?
To ai dama shi dambe ba dole ba ne. Tunda za ka yi ko muna dambe da kai, za ka iya zuwa ka ce ya in ce ba na yi. Ai ba dole ba ne.
Gaskiya.
Kuma ba ibada ba ce. Ko? To amma menene, akwai wanda muna mutuncin da shi. Yanzu akwai wanda idan na gan shi a gidan dambe, ina ko da na samu dambe na kawo ya ga kawo gari, zan iya ciya a bar shi in ce ya ɗaure mi dambe.
Kamar wane kenan?
Kaga kamar yanzu Ushu. Kaga yanzu Ushu, ai ni da Ushu, kaga Ushu muna dambe, bakin dambe muke da Ushu. Fata fata kamar ma ba mu san juna ba. Kuma yanzu Ushu yau ya zo gari na samu damben ga, kaga dan iya fasa in ce ɗaure, saboda in ya samu ban samu ba mai ban ne, in ya samu idan na samu bai samu ba ni mai bashi ne. To kaga duk mai ma wannan akuwa ai abokin neman abincin ka ne.
Abokin neman abinci, gaskiya.
Wanda ya san mutuncin ka, ya san Idan kuka yi bi baka samu bai baka, ka san ka samu bai samu baka bashi, ai abokin neman abinci ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa na gaya ma dambe akwai yacce za ta kasance ma da wani ai akwai wanda kuma ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
To kaji.
To masu kallon mu dai da sauraron mu, kuna jina da Autan Kudawa, wanda nake gaya muku a farko cewa yara ne dai wanda su ne yanzu suke dan kan ɗau, su ma suka taso suke tashi a wannan lokaci. Kuma muka tattauna da shi, duk kun ji mun yi hira da shi tiriyan tiriyan a wannan lokaci. Kada ku manta kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV, wanda na kawo muku wannan program. Kamar yadda nake ƙara gaya muku a duk ƙarshen hira da nake yi. Muna yin aikin POP da screening da fenti da kuma sai da takalma da shaddodi manya. Wanda Allah ya sa yake so zai same mu a wannan lambobi kamar haka: 070 44 92 59 83. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A madadin Al'ummar mu TV da ta ɗauki nauyin wannan shiri ta kawo, da ni da na gabatar, ni Musbahu Kano YouTube, nake cewa ku ci gaba da biyo mu a Autan Kudawa.